To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu 'yan ƙasan Nijar sun saki wani faifan bidiyo na iskancin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi. Shi dai wannan bidiyo 'yan ƙasan Nijar sun sake shi ne daidai lokacin da suka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi aure tare da Aisha Humaira, domin dai su ci mutuncin shi, su tozarta shi ko kuma su lalata wannan aure da ya yi. Domin idan ba ku manta ba, a watannin baya can da ya wuce lalle an samu rikici tsakanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tare da shugaban ƙasar Nijar, inda a wancan lokacin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya sanya lokaci ya ce lalle shugaban ƙasar Nijar dole sai ya sauka a wannan mulki, in kuma bai sauka a wannan mulki ba, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki alƙawarin cewar lalle zai mishi waƙoƙi guda 9. To a wancan lokacin lalle an samu da dama 'yan ƙasar Nijar inda suka fito suna zagin mawaƙin siyasa, wasu suna la'antarsa, inda suka ce cewar lalle idan ya kuskura yi mishi waƙoƙi guda 9, su kuma lalle za su yi mishi ƙwaya 19. Haka dai 'yan ƙasar Nijar a wancan lokacin suka yi kirari. To kuma shine yanzu ganin cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanzu ya aure, shine suka je suka binciko wani bidiyo na tsareci na wani iskanci da ya taɓa yi da wasu 'yan mata tun ma kafin ya shahara a ɓangaren waƙa, inda suka fara yaɗa wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Da sai dai fitowar wannan bidiyo lalle mutane da dama sun yi mamaki, ashe mawaƙin siyasa dama ciwon ɗan iska ne. To amma kuma mutane lalle ba san haka ba. To yanzu dai wannan bidiyo shi yake trending a kafafen sada zumunta, cewar lalle yanzu ana ganin cewar idan surukan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara suka ga wannan bidiyo, to lalle fa ana tunanin auren shi zai iya lalacewa, kamar dai yadda shi wani ɗan Nijar yake bayani cewar wannan faifan bidiyo lalle sun sake shi ne kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya wulaƙanta shugabansu, to su ma haka suke son lalle surukan shi su wulaƙanta shi. Wasu kuma suna ganin cewar ko da wannan faifan bidiyo lalle surukan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sun ga wannan bidiyo na iskanci dai lalle ba za su taɓa damuwa ba, tunda sun san cewar yanzu ana yin editing, mawaƙin siyasa kila zai iya cewa lalle editing ne aka yi, kuma zai iya cewar ba shi ba ne ba, domin da dama kun san mutane sukan fito su yi abin da suka san lalle bai dace ba, ko da an gane an je kotu ma sai a ce lalle editing aka yi, a ce kuma ba wane ba ne ba, sai ka ji an ce lalle an haɗa wannan abun domin a ɓata mai suna. Kowa dai yanzu ya ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu a social media, inda za ka ga an haɗa application malaman addini suna ta tiƙa rawa, alhalin kuma kowa san cewar malaman addini ba abin da ya haɗa su da rawa, kuma ko da wani lokaci su ne suke fitowa cewar lalle a daina yaɗa badala kuma a daina yin rawa. To amma kuma yanzu sai ga an haɗa manyan malaman addini suna ta tiƙa rawa, inda kowa yake ganin cewar lalle wannan haɗi ne. To da haka wannan faifan bidiyo yanzu ko da 'yan Nijar sun samu nasarar yaɗa shi, kowa ya gan shi a kafafen sada zumunta, to lalle ko da an ga wannan bidiyon masoyan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za su fito su kare su nuna cewar lalle editing ne, kuma ana ganin cewar lalle idan an yi haka shikenan magana ta riga ta ƙare, tunda shi kanshi wannan mutumin kamar yadda ya kira cewar wannan bidiyo yanzu in dai har ya watsu ko ina aka gan shi, to lalle iyalansa ma ba su iya zauna da shi ba, in ko sun zauna da shi lalle sai dai su yi ƙoƙarin su kashe shi, tunda ya ce lalle ba wai dan ma musulunci ba, da duk wani bidiyo da ya sani suna da shi na mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara na iskanci lalle a wannan rana sai sun bayyana shi. Amma ya ce wannan za su yaɗa kaɗan ne daga cikin irin bidiyoyin tsarecin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi a ɓoye, saboda shi kanshi ya hankali ya daina fitowa yana zagin mutane, yana wulaƙanta sai ya tozarta su. Kuma shi wannan ɗan ƙasar Nijar ya ce dalilin da yasa lalle ya saki wannan faifan bidiyo saboda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne ɗan neman rigima kuma baya ganin mutuncin mutane. To tunda haka ne shi ma bari a mishi abin da yake ji, abin da yake yi, shi ma ji in abu akwai daɗi, kaga idan ya ji ba daɗi lalle gaba zai kiyaye, kuma zai iya fitowa ya ba shugaban ƙasar Nijar haƙuri da kuma mutanen Nijar haƙuri in ya ga an fara sakin irin waɗannan bidiyoyi nashi na tsare shi. Dalilin da yasa kenan su ma suka saki wannan faifan bidiyo. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
Da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ƴaƴansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da zan ɗaura da kuma ɗan ƙarin bayani da zan yi a ƙarshe.
Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece ku ce tsakanin Najeriya da wa da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna, domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncin mu ne, makwabtanmu ne, ƴan uwanmu ne na jini, ƴan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaka da gwamnati ko yana da alaka da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi Yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda naga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce, kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya wato wala taziru
Jama'a, wallahi wallahi na rantse da Allahn da yake busa rai kuma yake zare rai, in ba dan tsoron Allah ba, in ba dan idan ka rufa wa ɗan uwanka musulmi asirinsa Allah zai rufa maka asiri ba, in ba dan ire-iren wannan mutane, mutanen kirki masu hankali, masu ilimi, dattijawa, masu ƙaunar arewa, masu son a zauna lafiya ba, in ba dan iyalin wannan mawaƙi ba da ‘'ya'yansa da kuma danginsa ba, wallahi da na saki wasu bidiyoyuka, amma musulunci bai yarda ba ka tona ma wani asirinsa ko da komi zai yi, domin annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa musulmi dan wansa asiri, to Allah zai rufa ma sa asiri duniya da lahira. In ba da haka ba, da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ƴaƴansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne, amma sai sun rabu da shi. Dan naga mutane suna mamaki ana zagi mahaifiyarsa bai damu ba. A'a, akwai abin da ba ku sani ba, amma ni ba zan faɗe shi ba, kuma insha Allah ba wanda zai sani, saboda muna fatan ya shiryu. Kuma bawan Allah abin tausayi ne. Mutane suna cewa 'yan Nijar kar ku damu, kar ku yi fushi. A'a, wallahi abin tausayi ne. Maganar sa ba ta tasiri, hanya ce ya bi na jahilci da hauka da wawanci. Shi yasa mu wallahi tausayin sa muke. Gurin su ba zai cika ba har abada, har abada ba za ma kama hanyar cika ba. Shi yasa abin tausayi ne. Mutumin da a ƙasar su baya yawo, yau da zai fito a ƙasar tashi za a kashe shi. Mutumin da zai zagi wani a ƙasan shi wani ya rama, to kaga ai abin tausayi ne. Yau a ƙasar ka a ce an tsane ka, to mu ba abin da zamu yi. In ba dan haka ba, wallahi da na saki bidiyon nan, da na saki bidiyon nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya mutu da bakin ciki. Amma Allah ya ce mu rufa wa musulmi.